Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
To, alhamdulillah. Ga sakamakon nan da ya fito. Kuma sakamakon ya yi nuni da cewa Aliyu ɗana ne na halak.
To Hajiya, me result ɗin yake cewa?
Salisu, ka san yadda result ɗin nan yake, kamar yadda aka yi na Hajara. Dole sai an ɗauki lokaci an ba da kwanaki kafin mu ji amsa abin da zai biyo baya. Mu dai muna ta addu'a Allah Ubangiji ya sa mu ji alkhairi.
Amin ya Allah, Allah ya sa mu ji alkhairi.
Masha Allah, alhamdulillahi. Amma na ji daɗi sosai wallahi.
Saboda haka kai Aliyu, abin da ke so da kai shine ka saki jikinka. Yanzu mun tabbatar da cewa kai ɗan gidan nan ne cikakke. Ga sauran jama'a kuma da suke gidan nan, ina so ku karɓi Aliyu hannu biyu, kowa ya kwanta da hankalinsa. Fatan da nake mana dai shine Ubangiji Allah ya sa farin ciki ya dawoma a cikin rayuwarmu, ya kasance akwai alkhairi da yalwa mai tarin yawa a zamantakewarmu.
Amin ya Allah.
Allah ƙara haɗa kanmu gaba ɗaya Allah.
Amin.
To alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah ya bayyana mana kai. To sai dai kuma zan ja ma kunne. Ka san dalili?
A'a.
Abin da ya sa Allah ya dube ka ya kuɓutar da kai daga inda kake a tsare, saboda kyautata min da kake. Duk iya shegenka za ka zo ka kyautata min, ka faranta min, ka sa ni in ji daɗi. To shi yasa Ubangiji ya tserar da kai ba don komai ba. Amma jan kunnen da zan ma, a gaskiya ba ka da kyakkyawar alaƙa tare da mutane.
To Umma, wani abu aka ce na yi ko me?
Ban gane wani abu aka yi ba. Kai ma ai ka sani ko menene? Kana nufin duk abin da kake yi ban sani ba? Duk tsiyatakun da kake shukawa kala-kala har cikin gidan na ake zuwa a sanan mun. Yaushe mutumin kirki zai zama kowa yana kuka da shi? Ai shi mutumin kirki kowa yabansa yake. Ka gani? Kuma abu na biyu da zan ƙara gaya ma game da wannan bawan Allah Umar Hashim, mutum ne ya haifi ɗan halal ne. Domin tun da aka sace ka yake ɗawainiya da mu a gidan nan, ni da 'yan uwanka ga su. Kullum abinci a tafe, kuɗin ɓatarwa a tafe. Ya damu, ya damu, na imanin tare da shi muka ringa addu'a har Allah ya bayyana ka.
To abin da zan gaya ma, ka riƙe amana. Domin wannan mutum mutum ne, muddin ka ci amanarsa Allah zai tambaye ka. Dan duk mutumin da ya riƙe ma iyaye, ya riƙe ƴan uwanka, to ya gama ma komai.
Umma, wai kina nufin Umar Hashim ne ya dinga zuwa gidan nan bayan bana nan?
Shi ya mana komai a cikin gidan nan, ga ƴan uwansa kana. Ba mu rasa daidai da a sha na ƙyatta ta girki, ba mu rasa ta ba. Kaga ko mutumin kirki ne, mutum ne na ƙwarai, dole ne kuma in ja ma kunne game da shi. Ka riƙe mai amana, ka riƙe shi a matsayin babban masoyinka a duniya. Ba ka ji na?
Ina ji.
To, saboda haka ni nasihar da zan ma kenan. Allah dai ya kuɓutar da kai kuma mun gode masa. Sai hamdala, amma a kiyaye gaba.
Insha Allah.
Shi hakkin jama'a ba ƙaramar masifa ba ce.
Haka ne.
Wancan ya ce Allah wadai, wannan ya ce Allah wadai, ina dalili, ina za ka kai wannan haƙƙi? Har cikin gida fa ake zuwa a gaya ma. Kake tambaya ta wayya aka yi na sani.
Insha Allah. Za a ji.
Ina mahaifiyarka, ba dole a zo har gida a kawo min ƙararka ba. A ƙarshe kuma ina ƙara yi ma addu'a, kuma zan ci gaba da yi ma addu'a. Allah ya kare ka, Allah ya kiyaye ka.
Amin.
Dama kullum ina yi kuma zan ci gaba da yi. Ba don komai ba saboda kyautata mana da kake a cikin gidan nan.
Allah ya sa.
Amma a gyara hali dan Allah.
Insha Allah.
Addu'a ma tana tafiya da kyakkyawan hali.
Insha Allah.
Yawwa, addu'a ta tana nan tare da kai, amma ka gyara halayenka. Ka ja mutumin kirki kamar kowa.
Insha Allah zan gyara. Zan gyara. Suna dai zuwa makaranta ko?
Eh, muna zuwa.
Suna zuwa, ai dai ya ɗauɗaure ne komai fa. Ba abin da na ce maka, ba abin da muka rasa a cikin gidan nan kamar kana nan.
Alhamdulillah.
Ka riƙe shi hannu bibi, Allah kuma ya saka mai da alheri, Allah ya biya mai bukatunsa na duniya da na lahira.
Haka ne.
Yanda ya taimake mu, mu ma Allah ya taimake shi.
A mutumin kirki ne fa, kana ganin sa fa, Umar Hashim ɗin mutumin kirki ne.
A gaskiya yana matuƙar jin daɗi yadda kika riƙe aikinki kuma kike jajircewa a kai. Kuma hakan yana ƙara min ƙwarin gwiwa a kanki. Zan so a ce kowane ma'aikaci na wannan ma'aikata yana jajircewa akan aikinsa kamar yadda kike jajircewa. Saboda duk mutumin da ke gani a rayuwarsa, ko kuma idan kika ji an ce mutum ya zama wani, to idan kika bibi tarihinsa za ki ga cewa ba ƙaramar gwagwarmaya ya sha ba a rayuwa.
Haka ne ranka ya daɗe. Shi yasa kallon jajircewar da nake gani naka yasa nake koyi da kai. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa za ka same ni da ƙara jajircewa akan aikina. Amma akwai abin da yake damuna ranka ya daɗe.
A'a, menene yake damun ki, Karima? Akwai wani abu ne da yake takura miki game da aikinki a cikin wannan ma'aikatar ne ko kuwa?
Babu komai ranka ya daɗe, damuwata daga gare ka ne.
Ni kuma Karima, ta ya aka yi na zamo damuwa a tattare da ke? Bayan ni ba na tunanin akwai wani abu ko wani saɓani ko wata matsala da take tattare tsakanina da ke.
Ba haka nake nufi ba ranka ya daɗe, duk da na san ka ɗau aikinka da muhimmanci. Amma ranka ya daɗe, ina so in samu kulawa fiye da wacce nake samu a gare ka a baya. Na kasance a duk wani abu da nake yi, kai ne ƙwarin gwiwata. Babu wata rana da za ta fito ta faɗi ba tare da na yi tunaninka a cikin zuciyata ba. Zamana da kai a cikin wannan ma'aikatar a matsayina da wacce nake ƙarƙashinka, na koyi abubuwa da dama. Da zan samu kulawarka akan wacce nake samu, to da ƙoƙarina zai ruɓanya akan wanda nake yi a yanzu.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Amma don Allah, cikin maganganun da na yi, idan akwai abin da na ɓata maka rai, to ka yafe mu.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Mommy,
Na'am Hajara.
Hankali na ya gagara nutsuwa tun lokacin da Doctor ɗin ya yi wa Dadinmu bayani akan gwajin DNA ɗin nan. Kuma har kawo yanzu ina cikin jinjina yadda abin ya zama haka.
Hajara, ni ma kaina na kasance a cikin wannan ruɗanin da kike ciki. Amma ya aka yi hakan ta faru? Kuma ya aka yi ya kasance haka?
Ni ma na yi wa kaina irin wannan tambayoyi, amma ko amsa ɗaya na gaza samuwa.
Hajara,
Na Momi.
Ina so ki kwantar da hankalinki. Ke kika matsanta cewa sai an je an yi gwajin jinin nan. Ga kuma sakamakon da ya biyo baya. To abin da nake so da ke, ki ci gaba da ɓoye abin a cikin ranki, yadda Allah ba zai fahimci komai a tattare da ke ba.
Me yasa zan yi haka, Momi? Ina ji a raina kamar ba zan iya jarumtar ɓoyewa ba.
Yau Hajar shagwaba kike ji ko? Hajiya kina shagwaba ta.
A'a, ku bar ta ta yi abin da ta ga dama, ban na son na takura mata.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Mami, sannu ku da huta.
Sannu Aliyu.
Uncle Salisu, barka da huta.
Ya gajiya?
Wallahi gajiya, alhamdulillah Mami.
Ka dai ci abinci ko?
Eh, na ci abinci.
Masha Allah.
Aliyu, ya jikin?
Da sauƙi, Uncle Salisu. A'a. Ke. Galama matashi. Kin zo kin yi ɗari ɗari fi sabilillahi akan cinye tsohuwar mu?
Ni fa nan ka zo ka same ni.
A karmi haka da ke Hajara, tashi tashi tashi.
In ban da abinka Aliyu, to Hajara dai ai auta ce. In bata kwanta a cinya ta ba, cinyewa za ta je ta kwanta. Yanzu fa da na mata aure shi kenan sai ta zo gaishe ni.
Ni dai Momi, kawai dai abin da na fuskanta kawai yarinyar nan kamar ke kike shagwaba ta take irin wannan abu.
To in ban shagwaba ta ba zan shagwaba? Ita kaɗai ce fa karama a cikin gidan nan. Dan Allah Ku bar ta ta yi abin da ranta yake so.
Ba ki tashi ba?
Wannan shashancin naku ya ishe ni.
Ka ka kawo Salisu, ka ji shi ko? Yanzu fi sabilillahi Hajara, yanzu ko tausayin ta ba kya ji? Yanzu fa muka dawo daga asibiti kuma zo kin ɗare ɗare akan cinyar ta.
Ya kwance ki kin ji shalele na raba da su.
Ba za ki tashi ba?
Rabu da su su yi ta magana, ba su gaji ba ne.
Na ji, shikenan, ni ma zan rama.
Za ka rama Aliyu? Ai sai dai 'ya'yanka su rama ai. An daɗe ana ƙulla makamancin haka, amma Allare ne kaɗai bai fahimci haka ba. Ni da ke mun san wane ne Aliyu. Saboda haka na ce miki ki ci gaba da ɓoye abin da yake cikin zuciyarki, kada Allare ne ya fahimci komai. Har lokacin da nake jira zai tabbata.
Mommy, a mafi yawancin lokuta a yi da wuri ya fi a jinkirta shi, musamman irin wannan.
Hajara, na san kina cikin fargaba da tashin hankali domin kada a samu nasara akan Allare ne. Abin da nake so da ke, ki ci gaba da yin haƙuri, ki ci gaba da tattara mana hujjoji kafin lokacin da na ce miki nake jira, ni ma in tattara na mu haɗa su waje ɗaya.
Mommy, na gamsu da maganarki kuma har na san ta inda zan fara ɓullowa al'amarin.
Shi kenan, Hajara, Allah ya miki albarka.
Amin ya
Insha Allah ba za ki taɓe ba.
Amin ya
Yanda kike kishin mahaifinki, Allah zai shiga lamarin kuma Allah zai dube ni.
Insha Allah.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kamar wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar Dukiya idan yana da mace mai bakin iska, ya ta asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawarkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawarkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah wanda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam, magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba.
Dago kanki ki kalle ni, ko akwai wata matsala a tattare da hakan?
Ranka ya daɗe, kana da ƙima a cikin zuciyata. Wataƙila haka ne ya sa nake kasa ɗaukar dogon lokaci ina kallon ka.
Na ji dukan kalamanki, Karima, kuma ina godiya da irin san da yake mun. Amma akan zancen kulawa, insha Allahu za ki samu ƙarin kulawa akan wacce nake miki a baya. Sannan abin da nake so da ke shine ki ƙara jajircewa akan aikinki da kike yi. Wannan shine abin da nake buƙata daga gare ki.
Insha Allahu ranka ya daɗe, ni maka alƙawari zan ƙara dagewa akan aikina. Domin fata na kai nasara fiye da wacce kake da ita a ma'aikatan nan.
Na gode.
Amma abin da nake so ki sani shine idan aka samu nasara a cikin wannan ma'aikatar, ba nasara ta bace ni kaɗai, nasara ce ta dukkan ma'aikatan wannan ma'aikatar. Sannan idan aka samu akasin haka, to gazawa ce ta gaba ɗayan mu da ke cikin wannan ma'aikatar. Don haka ina fata kowa ya samu nasara a cikin wannan ma'aikatar ta yadda kowa zai amfana.
Tabbas kai na daban ne. Allah ya ƙara mana irinka a cikin wannan ma'aikatar.
Amin. Don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Izzar suna faruwa a kasi da
Lalle ma wannan Umar Hashim din. Wato da bana nan ma sai da ya dinga bibiya ta har yake zuwa gidanmu yana kawo musu kayan abinci na gulma da munafurci. Duk wannan abin da yake yi na san ba dan Allah yake yi ba. Akwai wata manufa a cikin zuciyarsa, shi yasa yake aikata wannan. Wai shi dole sai an yarda cewa mutumin arziki ne, bayan kuma shi kura ce da fatar akuya. Da ni yake zancen.
Karima. Na ga kin fito daga ofisin Yallaɓai. Ko yana ciki?
Yana ciki, ƙarasa.
Kin ga Karima. Karima. Dama akwai wata magana da nake so mu ɗan tattauna in ba damuwa.
Gaskiya ina da abin yi, amma magana taka in ba mai tsayi ba ne, ina jin ka.
Duk da cewa Malam Umar Hashim ya yi man iyaka da shiga harkokinki, amma sai na ga yadda kike share ni kamar hakan bai yi ba.
Ban fahimci me kake nufi ba, kai min bayanin yacce zan fahimta.
Ko da kin fahimce ni ma haka zaki ci. Karima, ni da ke ƙauna ce ta sa muke kula junanmu.
Dakata Nazir. Idan kai baka da abin yi to ni ina da shi. Dan babu abin da zan iya fahimta a cikin wannan kalaman naka. Sai an jima.
Yawa ranki ya daɗe. Ga lissafin nan. Ga lissafin nan yadda yake. Ranki ya daɗe. Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau.
A'a, ba lafiya ba. Ai in lafiya ba zan ganki haka ba.
Wallahi Zainab, gayan nan tarata yake so da bala'i.
Subhanallahi. Amma na kamar Malam Umar Hashim ya shiga tsakaninku da shi maku katanga.
Haka ne, amma yau ma ya ƙara tarata.
Okay. Shawara ɗaya zan baki. Ki ƙulla mashi bala'in da siya ba cikin ma'aikatan nan, saboda na lura da Nazir ɗan wahala ne. Baya son zaman lafiya. In ko har ba haka ba, to ke ba zai baki ki sha ruwa cikin ma'aikatan nan ba.
Wato Malam Audu.
Na'am.
Wannan yariya Karima fa. Duk hanyar da zan biyo mata ta amince da ni, ta Hausa huna ta kiya.
Na bi ta, na bi ta taƙi, na lallaɓe ta, na lallaɓe ta taƙi. Dan yanzu ma ta sake man wani wulaƙancin, kora ta ce ma bata tsaya ta saurare ni ba. Me shawararka?
Kai ma ka san yanzu ba za ka taɓa samun kanta ba tunda Umar Hashim ya ja layi tsakanin ku kai da ita.
Malam Audu, ni na san cewa a cikin zuciyar Karima ko ya ni ne tana suna. Amma yanzu me shawararka?
Shawara da zan baka ita ce a yi taɓare, a yi 2-0.
2-0 kuma?
Ƙwarai kuwa.
Kamar ya kenan?
Zo ka ji.
A haba.
Shi ne kawai mafita.
Magana ta ƙare.
Yawwa. Ba wani abu da za a yi da ya wuce haka.
Ni ma na aminta kuma dole a aiwatar.
Shi ne.
Zainab, ba na son Malam Umar Hashim ya ƙara fuskantar wani abu da yake faruwa a tsakanina da Nazir ta ɓangare na. Sai aga kamar sharri nake masa. Amma a juri zuwa rafi, wata rana tulun zai fashe. Insha Allahu gaskiya za ta yi halinta.
Haka ne, nan ma kin zo da magana. To Allah ya sa.
Amin ya Allah.
Hajara, alhamdulillahi rabbil alamin. Dama abin da nake ta jira kenan. Na daɗe ina yi wa mamanki magana akan komawa Yola. Ta ce mu bari sai mun ga sakamako. To tun da yanzu Allah ya sa an san matsayin da Aliyu yake a gidan nan, ya kamata ki mata maganar komawa nan saboda tana jin maganar ki.
Shikenan, ba damuwa. Insha Allah zan mata magana. Tunda na san ita ma yanzu hankalinta ya fara kwanciya. Ba matsala.
Masha Allah. Allah ya samu dace.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So.
In dai Allah ya sa kana da haƙuri, kowane sakare ƙoƙari yake taka kai ya wuce.
Zainab, lafiya kuwa? Wai me ke faruwa?
Wannan sakarar Nazir ɗin ne. Malam Umar Hashim ya shiga tsakanin shi da Malama Karima, ya ce ba shi ba ta, amma har yanzu ya kasa ƙyale wannan baiwa Allah ta zauna lafiya cikin ma'aikatan nan.
Nazir kuma?
So za a yi ba.
Wallahi Nazir. Yadda Malam Umar Hashim yake jajircewa cikin ma'aikatan nan ya ga ya fita haƙƙin kowane ma'aikaci. To wallahi ni ma haka zan jajirce. Ko ita bata sanar da shi ba, zan je in sanar da shi duk abin da ke faruwa, sai dai komi zai faru ya faru. In mutum ya tarkato wahala shi, ƙoƙarin shi ya ɗora maka?
Ai Zainab, mu ma mun goya miki baya.
Dan wahala kawai da shi.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Ku zo, Alhikima ce za ta ba ku magunguna kyauta akan kowace irin jinya da kowace irin larura a daidai wannan lokaci da muka faɗa da izinin Ubangiji. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Cibiyar Alhikima ce wacce ta shahara a faɗin duniya, musamman wajen ba da magunguna akan larurorin al'umma, kuma al'umma su yi fatan alkhairi da godiya sakamakon waraka da ake samu. Domin faranta wa al'umma, musamman masu ƙananan ƙarfi wanda suke fama da cututtuka kuma ba su da damar siyan magani. Wannan cibiya ta Alhikima daman a duk shekara tana ware wasu lokuta wanda take raba magungunan ta kyauta fi sabilillahi ga waɗanda suke fama da cututtuka kuma ba za su iya siyan magani ba. Wannan cibiya alkhairanta ya faɗo cikin Adamawa, musamman cikin garin Jimeta, inda za ta raba magunguna ga masu larurori kala daban-daban kyauta ba tare da kuɗi ba. Ina miƙa gaisuwa ga zababben gwamnan jihar Adamawa, kuma ina miƙa gaisuwa da girmamawa ga mai martaba Lamiɗan Adamawa. Cibiyar Alhikima za ta zo cikin garin Jimeta a ranar 15 ga watan 8 na wannan shekara da muke ciki ta 2023, wanda shine zai kama ranar Talata. Mutanen da suke Jimeta za su same mu a Jambutu Bypass kusa da Endrom, kuma za mu yi tsawon kwana 5 muna ba da magungunan mu kyauta ba tare da kuɗi ba, insha Allahu Rabbi. Dama ce muka baku wanda in ka zo kawai rigista za ka yanka ta cibiyar Alhikima. Daga nan mu baka maganin mu waɗanda ake karɓar su da manya-manyan kuɗaɗe, za mu baka su kyauta domin buƙatar addu'o'i a bakin al'umma. Za mu tafi jihar Filato cikin garin Jos, inda za mu ba da magungunan mu kyauta a cikin jihar Filato da izinin Ubangiji.
Inda za mu fara wannan aiki tun daga ranar 5 ga watan 9 har zuwa ranar 15 ga watan 9 shekara ta 2023. Kwana 10 za mu muna raba muku magunguna mutanen Jos. Za a same mu a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Iya abin da za ka yi kawai, za ka yanki rijista ne daga cibiyar Alhikima. Daga nan sai ka faɗi kowace irin matsala da izinin Allah. Kamar yadda kuka sani, muna da magunguna masu yawa, muna da magunguna mabambanta. Ku yi amfani da wannan dama wajen sanar da 'yan uwanku da abokan arzikinku, musamman waɗanda suke fama da cututtuka kuma suke da ƙaramin ƙarfi. Muna roƙon addu'a a gare ku al'umma, Allah ya sa mu gama wannan ayyuka na alkhairi lafiya, Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuma ɗaukaka. Ni ne naku Abdullahi Alhikima, ina gaisuwa ga masoyana a duk inda suke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu bukata? Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu, duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite da Marazen jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road opposite Sahad Store cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marche de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimna'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin Musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi. Idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako Da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska? Ina masu buƙatar yin aure? Duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Ga muna a Humanity Center for Natural Medicine and Research. Center da ta ƙure gurin binciko cututtukan da ke damun al'umma da kuma samar masu da maganinsa.
Wannan santa tana ba da magunguna kamar haka: hawan jini, shuga, olsa, kansa, hanta, asma, sikila, da kuma uric acid, ciwo mai kumbura ƙafa.
Yau muna tare da shugaban cibiyar, Dr. Adamu Salisu Hassan. To, Dakta, al'umma suna sauraron ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhum. To, kamar kullum muna bayani ne dangane da abin da ya shafi cututtuka irin su cutar basir. Basir akwai mai tsiro, akwai basir mai saka fitar baya, akwai basir mai saka ƙugin ciki. To shi mai sa fitar baya yana da wahalar magani, a jima ana magani bai warke ba. Wannan yana nuna cewa akwai yiwuwar sabara ta shiga. Sannan farin sanyi da baƙin sanyi, kamar yadda aka sani, wato suna farawa daga alamomi irin na zubar da farin ruwa da sa ƙaiƙayi. Wani lokaci duk jikin mutum yakan ɗauki ƙaiƙayi, kamar irin sanyin nan da ake cewa staphylococcus, kamar irin su jan sanyi yana sa wato lalacewar al'aura ta ɗa namiji, ko ya hana jinsin mace da namiji gaba ɗaya haihuwa. Sai warin baki, wannan gagarumar matsala ce, za ka ji wa bakinka yana wari, yakan faru sakamakon cututtuka kamar matsalar da ta shafi istimna'i, wani ciwo ne wanda yake sa yawan mantuwa. Sannan akwai abin da ake cewa depression, damuwa ce wadda take kama zuciya, mai zamto cewa ta haddasa ciwon kai da ciwon gangar jiki baki ɗaya. Akwai lalacewar mazakutar gaba ɗaya, akwai infection, duka masturbation ɗin nan yana haddasa waɗannan abubuwa. Wannan santa tamu tana maraba da zuwan kowa da kowa, kuma ana samun mu a kowace rana.
Za ku iya samun mu a cikin garin Kano tsakanin firamare na Goron Dutse da ofishin ɗan sanda Bala. A saman bene ɓangaren arewa muna duban kudu opposite Ababu mai kayan sauti.
Malam Audu, ban ma'aikata ta zauna haka nan ba motsi.
Ai ba zai yi ba gaskiya, ya kamata a ɗan samo wani ɗan abu da za a
Dole ai ba zaman lafiya in dai mana ci.
Za a yi sai dai haƙuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ah, Nazir.
Malam Sani.
Wajen ka nazo.
Wurina kuma?
Kwarai da gaske. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske da na gan ku ku biyu. Ah, Malam Audu.
Na'am.
Ka zama shaida. Ka zama shaida akan abin da zan faɗa. Nazir, shawara ce na zo na baka. Ka fita sabgar Karima baki ɗaya, ka daina shiga harkokinta.
Malam Sale, me kuma ya faru?
Nazir, a matsayina na masoyinka kuma wanda nake ganin cewa muna neman abinci a kamfani ɗaya, shi ya sanya na zo na baka wannan shawara. Idan dai har ba so kake yi abincinka ya ƙare a wannan ma'aikatar ba, to ka fita sabgarta.
To na ji, Malam Sale, kuma na gode.
To alhamdulillah Nazar, saboda ni ɗin nan da ka gani, ni kaɗai na san abin da na ji akan wannan maganar. Shi ya sanya na zo na baka shawara domin ka zauna lafiya.
To ba damuwa, na gode Malam Sale.
To alhamdulillah. Na bakku lafiya.
Sauka lafiya.
Ka gaba.
Ba abin da ya ji dan wahala. Munafunci ne irin na Malam Bahaushe. Me ya ji?
Wanda ƙaryar banza ma ka ce ka je wani abu, to ni me zai faru ni a
Me za a yi to? Kai, wallahi ni na ɗauka ma zai ce kawai ce ba za a barta ba, an ki a fita harkar tata.
Wai Har yanzu ma muka sa ƙafa wando.
Wallahi zama dam an ɗora kwaɗo tanki. Mun san da wani gigiyo a nan gidan mu ƙyale shi, wallahi sai dai in ba mu ga dama ba, wallahi muna nan. Karima mi
Mai gidan ma yayi.
Mutane na fita, an ƙi a fita sabgar tata. Ba za a fita ba.
Hajara.
Na'am.
Masha Allah. Sunayenku yaran gidan nan gwanin daɗi, gwanin sha'awa. Hajara Abubakar Matawalle da kuma Nafisa Abubakar Matawalle. Sai kuma ga Aliyu Abubakar Matawalle ya bayyana. Wato babban yayanku kenan. Kai, masha Allah. To kika gani, abun bai burge ki ba? Ah, wala sunayenku gaba ɗaya wala ya mun daɗi wallahi. ‘'Ya'yana kenan, Allah ya raya muku. Kika ce ba kya ji. Da ni za ki ja? To wasa farin girki. Yanzu aka fara wasa. Sunayenku yaran gidan nan gwanin daɗi, gwanin sha'awa. Hajara Abubakar Matawalle da kuma Nafisa Abubakar Matawalle. Sai kuma ga Aliyu Abubakar Matawalle ya bayyana. Wato babban yayanku kenan. Kai, masha Allah. To kika gani, abun bai burge ki ba? Ina nan babu inda zani. Zama daram. Muna sun cewa zama daram. Za ku je ku dawo ku same ni. Muna tabbatar da cewa duk halin da ake ciki Fatima za ta bani labari. Wuta kuma yanzu na fara baki wuta. Aliyu kuma zama daram babu inda za shi. Kika ce baki ji.
Hajara, likita ya ce damuwa ce take damunki har ta janyo miki wannan matsalar. Ke kuwa me yake damunki, Hajara? Hajara, baki rasa ci ba, baki rasa sha ba. Kina tare da mahaifinki. Kowa naki yana tare da ke.
Ki haƙuri, Mommy.
Ke kuwa Hajara, menene yake damunki har damuwarki za ta yi yawa haka?
Mommy, Daddy ne.
Allare ne? Menene ya faru da mahaifin naki? Bayan ya kira ya gaya mana cewa ya sauka lafiya.
Mommy, bayan ke babu wanda na fi ƙauna na ga farin cikinsa da kwanciyar hankalinsa sai mahaifina. Ba na son ga abin da zai so saransa. Sannan kuma ina tsoron in dinga zuwa ina gaya masa abin da yake faruwa, don kar a ga na zama shaiɗaniya. Wannan shine dalilin damuwata. Tsawon lokaci ana ta shirye-shiryen makirci da ƙulle-ƙulle iri-iri a cikin gidanmu, kuma duk dan shi ba tare da ya sani ba. Mommy, ina fargaba kada wani abu ya samu Daddy ko kuma a yi nasara a kansa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin.
Dukkanin larurar da ta damu al'umma aka yassa yadda za a yi. Idan aka zo cibiyar Shifa'un Islamic Center, za a samu waraka bi izinin domin ita ce ake wa laƙani da raba gardama.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Waɗanda suke Najeriya da Nijar za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin. Waɗanda suke Kamaru, Libya za su iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye ta waɗannan lambobin. Haka zalika, cibiyar Shifa'ul Medicine Islamic Center tana tura magani a duk inda kuke a duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Wannan nasara ce daga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muke ba da magani na cutar HIV har ma ake samun waraka gabaki ɗaya a cikin sati 2.
Mutane da dama sun zo cibiyar Shifa'u Islamic Medicine Center sun karɓi maganin cutar HIV, kuma dukkaninsu sun warke a tsakanin sati 2 garanti.
Ina masu fama da matsala ta HB, wato hepatitis. Hepatitis akwai type A, type B ko kuma type C. A cikinsu type B ya fi illatarwa sosai. A cikinsu kuma akwai chronic, akwai kuma crisis. Wato chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver har ma yake kashe masa jiki, yake fitsarinsa yellow da kuma zawo gabaki ɗaya.
Ina masu fama da istimna'i, ma'ana masu biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Idan ka kalli mai aikata istimna'i, kai ka ce sihiri aka yi masa ko son. A hankali a hankali zai riƙa nasassa, ya riƙa haifan masa da yawan mantuwa.
Istimina'i tana jawo matsala ta kankancewar gaba, tattarewar fata. Kai, idan ka kalli mai istimna'i, in har bai daina ba, ya kusa rasa idanuwansa. Kuma dukkaninsu akwai magungunan da muke ba da kuma a warke gabaki ɗaya daga wannan cutar, insha Allah.
Ina masu fama da ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko kuma rashin haihuwa.
Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyin ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Muna da magunguna barkatai. Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da magance dukkanin irin cutar da take damu.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji, cikin Uwar Sauran Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri Za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin junction ɗin Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso, za ku same mu a Line Canal Truwa STV Line Rainfall de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen Libya cikin Misrata.
Za mu zo Libya bayan sallah da sati ɗaya insha Allah, har zuwa garin Misrata. A nan ne za mu buɗe ofis ɗinmu insha Allah.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye.
Wannan shine akawun ɗinmu na kamfani, kuma muna tura magunguna ko a ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Alhayat Isa Amar Company Enterprises, kyale-kyale kayan ado ne.
Salamu alaikum.
Ya Rasulallahi.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Enterprises.
Hasken rana, hasken wata ba za su kai hasken ka ba ya annabin Allah.
Wannan haka yake Karima, amma me ya dalilin daga shigowa shago na kin shiga cikin jazaba?
Yacce na ga gwalagwale na kece raini da kuma burgewa. Kuma abin alfaharin ma wai a cikin ƙasar mu.
Ai ya kamata a ce dukkanin ɗan Najeriya da yake kishin ƙasar sai ya alfahari da wannan shago, saboda shago ne da ya yanke mana tafiye-tafiye gurin zuwa saro gwalagwalan mu.
Wannan haka yake, faɗi ka ƙara faɗa. Nesa ce ta zo mana kusa.
Gaskiya
Da a ce mu kashe 'yan kuɗaɗenmu sai mun hau jirgi don siyan gwalagwalai. Sai gashi a cikin garinmu a sauwaƙe. Kuma irin kalolin da ke so, designers designers, sai wanda ranke yake so.
Muna da zufin, muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Dubai Gold ₦33,000 by gram.
Sannan muna da Romania, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
English Gold ₦30,000 by gram.
Wannan shine Artist Gold, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Silver waton azurfa ₦1,200 by gram. Zircon ke ₦35,000 cikin sauƙin farashi.
Sannan kada ku manta samari iri na 'yan gayu, 'yan kwalliya, kada ku manta akwai agoguna masu kyau, akwai na gold, akwai na fashion wanda duk ake buƙata.
Muna canjin gold to gold, wato gold ya koma gold. Ku kawo tsoho mu canja muku ya koma sabo.
Sannan muna bada gold a ba mu dollar, muna ba da gold a ba mu sefa, muna ba da gold a ba mu euro, sannan muna ba da gold a ba mu pound sterling.
Ana samun wayannan kayayyakin a Kure Ultra Modern Market.
Ke cikin garin Minna, Bahago Line, shago mai lamba 10.
Niger State.
Alhaji Hayatu Isa Amar Enterprises. Za ku yi tuntuɓar mu akan lamba mai haka: 08033702845.
Sai kun zo, kar ku sake a barku a baya.
Mun gode.
Alhayat Isa Amar Enterprises, kasuwar gwalagwalai masu kyau da kawa.
Assalamu alaikum, sunana Nana Khadija. Ni nake gabatar muku da wannan shiri mai suna Yan Fim da Fina-finai, wato Renowned Celebrities Talk Show. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sunana Aisha Salisu, wacce aka fi sani da Naja'atu.
Me ya jawo ra'ayinki cikin harkan fim?
Tun ina karama da na tashi ina sha'awan fim sosai.
To wato iyayenki ma suna supporting ɗinki?
Ai idan ka san tarbiyyar da ka ba wa ɗanka, duk inda zai sa kafa za ka yarda da shi.
Wani challenges ne kika samu?
Na samu ƙalubale sosai, especially kamar sanda na fara shigowa. Na ji abubuwa da yawa a mutane, a danginka, amma za ka yi haƙuri. In kana so ka cimma nasara, sai ka toshe kunnenka. Ba fim ba ma, rayuwa ga baki ɗaya cike take da ƙalubale.
Da kika shiga harkan fim, me ya faru daga baya?
Ba na so wannan.
Ya kike Ji idan kika haɗu da waɗanda suka san ki a fim?
Kawai dai abin da nake kira da 'yan uwanmu musulmai da iyayenmu, don Allah don Annabi su dinga kyautata mana zato. Mu fa 'ya'ya ne, ko ba daga sama muka faɗo ba. Idan har ɗan wani na abin da ba shi da kyau, kamata ya ka masa addu'a na gari, saboda kai ma ka haifa. Idan kana ganin baka haifa ba, dan uwanka ya haifa maka. Idan dan uwanka bai haifa maka ba, kana da ƙanne. Sa'annan kuma duk lalacewan guri, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Duk lalacewan guri ba ka rasa na Allah a gurin. Amma sai haɗa a mana kuɗin goro.